Kan silatul rahim, ci gaba da karatu mu dan kaɗan ya rage mu ƙarasa mu shiga babin da ke magana na waya az-zakat was-sadaqa was-sadaqat. Shi ma za mu ga bambanci tsakanin me ake ce ma zakka, me ake ce ma sadaka. Akwai bambanci tsakanin su. To muna ta bayani dai akan sada zumunci da manganin magabata. Mun yi bayani akan lambobi wajen guda 12 da mutum zai hararo lokacin da yake sada zumunci. Muka ce wa'annan manganu na magabata kamar su Abdullahi dan Umar da suka dinga yi don mu faɗa ku cewa sada zumunci ba abin wasa ba ne. Abdullahi dan Abbas yake cewa sada zumunci yana daga cikin ayyuka na mutanen kirki. Dole ga yana sada zumunci to mutum bawan Allah ne, mace ce ko namiji. An tambayi Amr bin al-As menene muru'a, kange mutunci, ya ce ai shine taqwallahi ta'ala, shine tsoron Allah da sada zumunci. An tambayi Sa'id bin Musayyib yake cewa shi ma inda muka tsaya kenan, yake cewa ya bar dinarori, dukiya, ba dan wani abu ba, haina cewa Allahumma ya Allah innaka ta'lamu anni lam ajma'uha, ni ban tara wannan dukiya ba, dinarorin masu yawa, illa li asuna biha dini, sai dan in kiyaye in kange addini na. Ana neman taimako na gina masallaci, gina makaranta, ya amfani da dukiyar nan shi ma ya aikin alkhairi. Kaga babban malami ne daga cikin fuqaha'ul Madina guda bakwai, shine ma shugaban su, amma jibi aikin da yake ba da dukiya. Wa hasabi, kuma in taimaki dangina. Yace la khaira fi man la yajma'ul mala, babu alkhairi ga wanda bai tara dukiya ta halal, fa yaqdi dainahu, ta wannan hanya ya biya bashin da ake bin sa, wa yaslu rahimahu, ya sada zumuncin sa, wa yakuna wa yakuffa bihi wajha, kuma ya kare fuskarsa daga walakanci. Kai ya koma yana tambaye mutane da Allah taimake da kaza, a ya nemi abin da zai kare mai mutuncin shi. Abdullah bin Mihran shi ma yake cewa qultu li Mujahid, na ce wa Mujahid ina da dan uwa na kusa amma mushriki ne, ba musulmi ba, kuma akwai bashi na a kansa. Yake cewa shi Abdullah bin Mihran yake cewa, yake gaya wa Mujahid, Mujahid tabi'i ne daga cikin manyan manyan malaman tafsiri, almajirin Abdullahi dan Abbas. Ake tambaya shi Abdullahi bin Mihran yake tambayar Mujahid, yace ina da dan uwa na kusa na jini amma mushriki ne, ba mai hada Allah da wani ne, ba musulmi bane. Wali alaihi dain, amma ina da bashi a kansa. Afatrukuhu lahu, ina iya ban mai bashin nan saboda ƴan uwantaka da muke tsakaninmu, duk da cewa ba musulmi bane? Qala na'am. Abdullahi bin Mihran yake cewa da aka tambaye shi, Mujahid yake ce mishi qala na'am, kana iya bar mishi wannan bashin gaba ɗaya. Wasilhu, ka sadar da zumunci da wannan yafe mai bashin da zaka yi. Wani ma daga nan sai ga ya musulunta ba, abin da kare nan sai ga Allah ya taimake ka a kansa, ka samu wato dacewa da wannan aikin da kai ko mun kankanta shi. Ali dan Abi Talib Allah ƙara mai dake cewa la an asila akhan, a ce na sadar da zumuncin dan uwana daga cikin ƴan uwana, in sadar da zumuncin su da dirhami guda ɗaya, shi yafi soyuwa a gare ni da a ce na yi sadaka da dirhami guda 20. Duba ku ji ba, ya yi sadaka ga ɗan uwansa na kusa da dirhami ɗaya ya fi soyuwa a gare shi ya yi sadaka da dirhami guda 20. Yanzu dirhami guda 20 kusan miliyan 14 ne ba. To ya kyauta ɗan uwansa ya ba shi dirhami ɗaya, 150,000 kenan ka canja shi a yanzu. To ya fi alkhairi ya ba da wannan dirhamin ƙwaya ɗaya ga ɗan uwansa don sada zumunci fiye da ya ɗauki dirhami 20 ya ba da shi mai sadaka, saboda matsayi na sada zumunci. Ya ce kai shi ya fi soyuwa a gare ni ma da in yi sadaka da dirhami 100, da a ce in sada da zumunci da ɗan uwana da dirhami 100 ya fi soyuwa gare ni in ‘yanta baiwa ko bawa. Matsayin ‘yanta baiwa ba, fakku raqaba da Allah yake cewa ku ‘yanta wuyaye, amma yin wannan aiki taimaka ɗan uwa na kusa ya fi wannan alkhairi. Umar ɗan Khaɗɗabi yake cewa ta'allamu an sabakum, ku yi ƙoƙari ku gano dangantakarku. Wane shine mahaifinka, shi ma mahaifin shi wane, kamar yadda muka yi a nan practically, wane shine kaza, ku gano wa'annan abubuwa zai taimaka muku a rayuwarku, in ji Umar ɗan Khaɗɗabi. Saboda me za ku nemo? Litasilu arhamakum, don ku sada zumuncin. Wanda bai sani bai tambayi kakanninsa ko iyayensu gaya mishi. Abdullahi bin Umar yake cewa lalle sada zumunci ba Mansa'atun fil ajali, yana jinkirta maka rayuwarka ka daɗe a duniya, yana sa ɗan adam ya daɗe a duniya. Kuma yana samun mahabbatun fil ahl, ya samu ƙauna cikin danginsa da yake sa zumunci nan. Masratun fil mal, yana ƙara dukiya. Wannan ya tabbata cikin hadisi. Yace daga Sa'ib bin Malakan, daga cikin min ahli Sham, mutanen Sham ne. Wa kana qad adraka sahaba radiyallahu anhum, shi wannan bawan Allah ya riski sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa lamma da kala Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Umar dan Khattabi ya shiga a Shama, Syria, ƙasar Sham, hamidallah ta'ala, yana shiga ya yabi Allah, wa wa'aza wa zakkara, yayi wa'azi ya tunasar da al'umma, wa amara bil ma'ruf, yayi umarni ayi ayyuka kyawawa, wa naha anil munkar, kuma ya hana mutane kada su aikata mummunan aiki, kada su yi mummunan aiki. A zuwan shi Sham da Umar dan Khattabi yayi, wa amara bi taqwallah, yayi umarni a ji tsoron Allah, wasilatur rahim, sai dai ambaci a sada zumunci ba, kada ku wanke zumunta tsakaninku, wa salahu zatul bayyin, kuma a dinga getta tsakanin masu faɗa da juna. Idan wani baya shi da wannan, ka yi ƙoƙari ka sasanta su, ba ka je ka yada annamimanci ba, ka ƙara kunna wutar faɗa da gaba tsakaninsu. Hassan al-Basri yake cewa inna li ahli taqwa alamatin. Hassan al-Basri shi ma sahaba tabi'i ne, ya ga sahabai wajen guda 40 a rayuwar shi, ya yi karatu a wurin su. Babban tabi'i ne cikin tabi'ai. Shi bai ga musulma ba, amma ya ga wanda suka ga annabi har mutum 40. Yake cewa lalle ma'abota tsoron Allah ya ake gano suna da wasu alamomi, sai ka saurara ka ji ko ki ji kana daga cikinsu ko baka cikinsu. Alamomi na tsoron Allah da ake gane bawan Allah mai tsoron Allah ne, akwai alamomi arifuna biha, wanda ake gane mutum da wannan alama cewa mai tsoron Allah ne. Na farko, sidqul hadith, in ka ga yana da gaskiyar magana, duk abin zai faɗa bai yadda ya ƙarya, zai faɗi gaskiya. Wal wafa bil ahad, in yi alƙawari kuma zai cika. Wannan alama ce wallahi ba kowa Allah yake ba ba sai mai takawa, mai tsoron Allah. A yi alƙawari da kai za a yi taro ƙarfe 10, amma ba za ka zo ba sai 12. Kuma da kuka shirya taron ma ba ku tashi shiryawa ba, bayan kun ce ƙarfe 10 sai 11 ma aka fara zuwa ana sa kujeru. Kaga wannan akwai musiba, akwai alama ta munafinci. To in ji shi wannan bawan Allah Hassan al-Basri, daga cikin alamomi da muke gane na tsoron Allah da ake gane bayan Allah da su shine mutum zai yi magana za ga yayi gaskiya bai ƙarya, ga cika alƙawari. Na uku, wasilatur rahim, da kuma sada zumunci, wa rahmatud du'afa, da kuma tausayin masu rauni, yana tausaya musu, baya yadda ya gallaza bayan Allah, musamman ma in shugaba ne, in makocinka ne ba za ka cutar da shi ba, kana jin tausayin gajiyayyu. To wannan alamomi ne na masu takawa, masu tsoron Allah. Sai ka ji in kana da shi ka gode ma Allah, ƙara tsarewa, in ba ka da shi ka yi ƙoƙari ka same su. Na farko alamomin nan na tsoron Allah, in za ka yi magana ka faɗi gaskiya, ka yi ƙarya. Ku ji abin da wani mawaƙi yake cewa ba, in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya, sai mu gode Allah shi kaɗai, don shi ne sarkin gaskiya. In dai za ka tsayu ka yi gaskiya, za ka samu abin nan ƙalubale ga al'umma, amma fa Allah ya tada kai. Inna Allah ma'a sadiqin, Allah ya tada masu gaskiya. Amma kace sai ka yi ƙarya, to fa ba za ka kai labari ba. Wasu na ganin da wannan ƙarya suke cin abinci, wannan kuma ba ƙaramin haɗari ba ne. To na ɗaya shine gaskiyar magana, baka ƙarya. Na biyu, cika alƙawari, in ka san ba za ka iya ba ka ɗauka. Na uku shine sada zumunci, shine abin da muke magana a kansa. Na gaba, na huɗu, jin kan masu rauni, duk wani mai rauni ka tausaya mishi. Kamar yadda ake ke faruwa yanzu, za ga mutum ba miloniya ne ko biloniya ma, kafin da zai mai aiki ko mai gyaran famfo ya zo mai aiki, amma ya dinga zuriya kenan. Misali a ce daga Mando ya zo unguwar sarki ya mai aiki, ya ce je ka dawo karɓi kuɗinka, ya hawo mota ya sake dawowa, sai dai Allah ya isa ya tafi. Akwai mutane da yawa irin wannan, ba su da tausayi ga masu rauni, wanda suka tashi suna neman nasu, amma ba zai ba shi haƙƙin shi ba. Ka'idan musulunci, mutum ya maka aiki ka biya shi haƙƙinsa kafin gumin shi ya bushe. Amma wani sai a yi wata da watanni, wani ma sai dai Allah ya isa. Allah tsaye mu da irin wannan halayya. To wannan su ne siffofi na bayin Allah na gargaru. Ya ce lokacin da mutuwa ta zo wani bawan Allah da ake ce mai Almahlab bin Abi Safra, Lokacin da mutuwa ta zo masa, yake cewa ɗansa da mutanen gida, iyalinsa, ya ce: "Usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da tsoron Allah, wasilatur rahim, da kuma sada zumunci. Kada ku yanke zumunci tsakaninku da 'yan uwanku ba." Yau mutane wannan abin ya zama ma amma manta da shi, sai 'yan kaɗan cikin bayin Allah. Ga ƙanin mahaifin shi, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ya bai mishi, in ba ka iya zuwa ka hau mota ka je saboda nisan wurin, ba ka iya kiran shi ku gaisa, ba ka iya tura mai wani abu ya sayi abinci ya ci ya ji daɗi, ya maka addu'a ka samu albarka. To wannan fa ba ƙaramin haɗari ba ne, mai hattara. Shi yasa ne yake cewa ku sada zumunci, fa inna taqwallah, kun ga tsoron Allah, taqibu aljanna, shi yake sa mutum ya samu al'isa ya samu aljanna. Wa inna silatur rahimi tunsi'u al'ajala, kun ga sada zumunci, barakallahu fikum, sada zumunci shi kuma yana sa ajalin mutum, kwanukansa Allah ya tsawaita su. Za ka yi shekara 50 ka ƙara wata 50, albarka da kuma ƙaruwar shekarun ma. Wa tusril mala, kuma sada zumunci yana ƙara mutum dukiya. Wa tajma'u shamla, tana haɗa kan ƴan uwa. Wa tuksiru al'adada, tana ƙara yawan al'umma. Wa ta'muru diyara, tana raya gidaje, ba ta rusa gida. Kuma wa tu'izzu aljaniba, tana ƙarfafa dangantaka bayin Allah, in ji wannan bawan Allah Mahalab bin Abi Safra. Wa'annan su ne maganganu na magabata da ya kamata mu ƙarasa a wancan sati, ba mu samu ƙarasawa ba. Allah muke roƙo ya sanya mu dace, ya ba mu ikon sada zumunci. To yanzu za mu shiga sabon babi ne, shine a shafi na 32, an ga wurin ko? Shine nawaya az-zakatu was-sadaqat. Su ma wa'annan abubuwa wajen guda 19 ana so ɗan adam lokacin da yake fitar da zakka ko yake ba da sadaka ya hararo a ransa Allah zai mai wannan abun. Yace nawaya az-zakat was-sadaqat, abin da ake so a hararo, a yi niyya, a kulle a zuciya, a yi don Allah. Idan mutum zai zakka ta dukiyarsa ta shekara, idan dukiya ce ba 1 bisa 40 ko 2.5, 2.5 kenan na cikin dukiyarka, kana da miliyan 40, miliyan 1 shi azzaka miliyan 40. Amma wani ba zai iya shiryawa ba, saboda me? Sai ya ɗauko miliyan 1 ci kai yanzu wannan da za a ta a kasuwa ai za ta jawo wajen kusan 50,000 a wata ma, sai mai da dukiyar shi zai ba da ba. To wannan dukiyar za ta mishi bala'i gobe kiyama, za ta hana shi zama lafiya cikin kabarin shi, za ta zama abun da zai azabtar da shi a cikin jahannama. Allah ya tsare mu. To me za mu hararo? Yace inda ma uzakki au atasaddaq, lokacin da zan yi zakka ko kuma zan ba da sadaka, anwi, zan yi niyya a raina wa'annan abubuwa wajen guda 19. To kafin mu shige su ya kamata mu san me bambanci tsakanin zakka da sadaka, don suna ɗaukar su abu ɗaya ne. Duk da Alƙur'ani wani lokacin zai ambaci sadaqat, amma ana nufin zakka ne. Yace az-zakka, an ce zakka was sadaqa kilahuma a'malun khairiyya, dukkan su da zakkan da sadakan ayyuka ne na alheri a musulunci. Lakin zakka farida, ita dai zakka farilla ce, wajibi ne. In baka yi ba Allah zai azabta da kai, don ka bar ɗaya daga cikin rukunan musulunci na uku baka yi ba, na wajibi akan musulmi, amma da sharaɗi wanda yake iyakantacce. Wannan shine zakka. Amma sadaka ita mustahabba ce, an so, wanda ake ce a taimaka, a je a ba wa'annan bayan Allah marasa lafiya, a je a gaishe su. Wanda ya ba da Allah zai ba lada, wanda ya ki ba da sai ka ci dan wuta ne, saboda ba wajibi ba ne. Saboda kan ya ba zai samu lada, in bai ba da ba kuma ba zunubi akan shi. Bambancin zakka kenan da sadaka. Saboda haka zakka wannan wajibi ka fitar, in ma ka ƙi hukuma tana iya kwata da ƙarfin tsiya, ko da wurin kwatar zakkan nan zaka mutu an yi daidai, ko da zaka mutu za a yi haka. Don zamanin Abubakar Siddiq, lokacin da Annabi ya rasu, ai jama'a sun kafirce da yawa, sun ce su ba ruwan da zakka. Dama manzon Allah aka ce a bawa, dan Qur'ani yana faɗa cikin suratul Tauba: "Khudh min amwalihim sadaqatan." Ya Rasulullah, ka karɓi zakka daga wurin su. Suka ce akai ba annabi ba ne, tunda annabi ya zan baka zakkan mu. Suka ki badawa, sai ‘yan kaɗan ne ba su biye ma jama'a ba, amma da yawa sun kafirce ma Allah kan wannan ni'imar da Allah ya musu, sun kafirce wa ni'imar Allah, sun hana zakka. Sai na Abubakar ya shirya soja da za a bi gari gari da cikin gari, duk wanda ya hana zakka a kwato ta, ko da ran zai mutu. Sai na Umar ya ce ya Abubakar Siddiqi, ya kai khalifat Rasulullah, khalifan manzon sama, ya zaka yaƙi mutane bayan sun yi kalmar shahada, sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko za ka kashe su? Yace wallahi la uqatilanna kullu man farraqa bayna salati wa zakka. Yace wallahi na rantse da Allah, inji Abubakar, sai na yaƙi duk wanda ya hana zakka, ya raba tsakanin sallah da zakka. Allah bai raba su ba ko? Me Allah yake cewa? Wa aqimus salata wa atu zakata. Sai wani ya ce zai raba, mu ƙyale shi? Wallahi ba zai yi ba, sai dai koma lahira kowai. Haka aka dinga yaƙin mutane suka dawo. Sai na Abubakar yayi ƙoƙari, iyakar ƙoƙari, aka dawo da mutane kan addinin Allah. Amma da sun ki ba da zakka saboda annabi ya rasu kawai. Kamar yadda wasu ke cewa wai su yanzu tun da sun kai shekara 63 ba sai sun ci gaba da sallah ba. Saboda me? Wai rayuwar musulma shekara 63 yi a rayuwar shi, su ma kawai sun kai gaci yanzu. Wannan ba ƙaramin wato ɗimuwa ba ce da taɓewa a cikin rayuwa. Shi yasa ake cewa mutum ya daina bin ra'ayin shi. Magabatan mu, don Allah, cikin sahabbai akwai wanda ya kai shekara 100 ko babu? To da suka kai wannan shekaru, kamar su Anas dan Malik, ya kai wajen shekara 120 ma suke cewa wasu masu ruwaya, amma bai hana ya je yi sallah ba. Azumi ne kawai ya gagare shi, dai ciyar. Sai kai yanzu da ka shekara 63 ce kawai shikenan ka wuce, ka kai shekarun musulma, saboda haka ba za ka ci gaba da ibada ba. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, haka Allah ya ce ka ci gaba da bautar Allah har sai mutuwa ta zo maka, shine yaqin. Sai mu bar nasosin Alqur'ani mai girma, sai mu kama ra'ayin mu kawai saboda san zuciya. Sai mutum ya zauna bai zuwa masallaci, wani ma gaba ɗaya sallah ma ya daina yin ta saboda wani ra'ayin shi daban. Allah ka tsare mu. To zakka wajibi ne, farilla ce, amma sadaka mustahabba ce. Ita zakka laha nasabun muhaddadan, tana da wanda ake bawa, an iyakance ga yadda za a yi da ita. Wa masarifin muayyana, akwai inda ake juye da ita a kai ta. Wa sadaqatu laysa laha miqdar, ita ko sadaqa ba ta da wani miqdari a ce ga gurgurda abin da aka ba da. Yanzu mu ce duk wanda zai ba da wannan sadaka da ake tarawa, in ba ta kai 10,000 ba kada ma ka ba da. Zai yiwu? Duk abin da mutum ya ba da shikenan. Amma zakka zaka ce to kana da miliyan 40, sai a ce to ka ba da abin da ga dama? A miliyan 1 zaka ba da, shine haƙƙin Allah, 39 naka ne. To amma wani ba zai ba da ba. Bambancin na kawo mana bambancin tsakanin zakka da sadaka. Ita waccan tana da gwargwadon abin da ake badawa iyakantacce, sai ta kai nisabi ma. Ita ko sadaka ba sai ta kai, sai kana da kuɗi kaza. Ita ko zakka yanzu ka wajen miliyan 14 da wani ɗoriya kafin ka ma iya zakkan ma, inda kuɗi ce. Wanda alhamdulillah ana ta karanta mana abin da ya shafi zakka, shi yasa ma an hutar da ni, ba sai na faɗa babin ba. Za mu ɗan takaita ne a taƙaice. Ya ce to sadaka ba ta da gwargwado da a ce za ka ba da muhaddad, kuma kana iya ba kowane mabukaci, amma ban da zakka ba kowa ake ba ba, sai wannan sunfin nan guda takwas. Saboda haka amma sadaka kana ba kowane mabukaci. Zakka faridatul islamiyya, farilla ce wanda musulunci ya ce wajibi ne akan kowane musulmi da Allah ta'ala ya bashi wannan dukiya, kuma ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Saboda haka wanda ya kamata mutum ya gane su lokacin da dukiyar ta kai nisabi ta kuma cika ta, akwai jama'an da ake ba wannan zakan, ba kowa ba, kamar yadda Qur'ani ya haddade ya iyakance ga jama'an nan a cikin suratul Tauba, inda Allah yake cewa innamas sadaqatu lil fuqara. Na farko faqiri. Faqiri shine wanda yake da abincin rabin shekara, idan an zo sai a cika mai ya samu na shekara guda. Wasu malaman kuma wanda ba malikiya ba suna ganin cewa a'a, an ce fakiri ba shine wanda wa'annan suke magana ba, amma malikiya su suna ganin bai da komai wa'ancan. Amma maza ba ta malikiya yana da wani abu, kila yana da abin da zai ci wata 12, yana da na wata 6 ko wata 5, sai a cika mishi. To wannan fakiri ne, to ana bashi zakka. Wal masakin, da kuma miskini, wanda ma shi sai ya fita zai nemi abin da zai samu ya ci ya sa a baka, shi bai da wani wata ɗaya ma, na kwana ɗayan ma bai da shi, ya fita. Wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakkan nan da aka sa su je su karɓo zakka, su ma ana ba su, ko da mai dukiya ne, in dai yayi aikin zakkan ana ba shi wannan. Wal mu'allafatu qulubuhum, da kuma waɗanda ake tunanin da za a ba su zakkan nan za su shigo cikin addinin Allah, suna da laushi laushin al'amura, ba wai Wanda suke gaba da addinin Allah ba, suna da sauƙin al'amari. Aka ba su zakkan, za a iya jawo hankalin shiga musulunci, wanda ma su ma ana ba su, duk da ba musulmi ne tsantsa. Haka wanda yake bawa ne, wa fi riqab, shi ma ana iya ba da a fanshe shi. Wal garimin, da wanda ake bi bashi, shi ma ana iya biyan wannan bashi da wannan kuɗin zakka, dan bashi musiba ce. Wa fi sabilillah, ana iya aiki dan ɗaga addinin Allah da zakka, ayyuka na musulunci. Wa ibn sabil, shi ne takwas inda ake sa ta kenan, wanda yake matafiyi ne, kile ma mai kuɗi ne a garin su, amma yanzu ya zo nan garin ya talauci, kuɗin da zai je ma na mota ma bai da shi, to ana iya ɗiba gwargwadon buƙatarsa a bashi ya koma garin su a cikin kuɗin zakka. In an yaka ba yi laifi ba, duk da mai dukiya ne a garin su, amma nan ya zo kila an tare shi an ƙwace kuɗin, ko kuɗin sun zube, to sai a taimaka mai cikin kuɗin zakka a ba da don a samu cin nasara. Zakkan nan rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wajibi ne akan kowane musulmi wanda yake baligi mai hankali, wanda ya mallaki nisabi kuma shekara ta zago akan wannan zakkar. Yace muhaddada ce, an iyakance ta, za a ba da idan ta kai na dukiya ne, kuɗi ne, to za a ba da 2.5 ko 1 bisa 40 na kimar wannan dukiya da aka aje. Dan yanzu ya taka wajen miliyan 14, to sai a yi divide by 40, sai a cire kashi ɗaya a ba da ga mabukata, kamar yadda muka faɗa ne cewa a ba fakiri da miskini da ibn sabil. Yace kuma ita wannan zakar dai tana wajaba akan musulmi ya fitar da ita a wani lokaci wanda yake shekara ta zago masa. In ya saba ya riƙe watan da yake lokacin na wannan shekara, sai ya fitar da ita. Wannan a taƙaice kenan, akwai abubuwa da dama da yake kan zakka, amma ba lokacin za mu kawo su. Sai kuma bambanci tsakanin ita sadaka, me sadaka? Sadaka mustahabba ce, an so, ba wajibi ba ce, aiki ne na nafila. In mutum yayi, Allah zai ba shi lada. Ko ba a iyakance cewa a'a ga sai ya kai lokaci kaza, sai ya kai kuɗi kaza za ka ba da ba. Ba ta da wani miƙidari ita sadaka. Kowanne kuɗi ka samu, gwargwadon yawan su, masu yawa ne ko ƴan kaɗan ne ka ba da, duk ana buƙatar su, za a karɓa. Ƙofa buɗe take ta a sadaka, ba sai ya kai nisabi ba, ba sai shekara ta zago mishi ba, ba sai wani da wani ba, kamar da aka lissafa mutane takwas na duk wani buƙaci kana iya bashi. Ana iya fitar zakka fi ayyi waqtin, kowane lokaci kana iya fitar zakka, amma zakka tana da lokacinta. Wani ayyi muhtajin, ita sadaka kana iya fitar ita ga kowane mabukaci, sawa'un kana musliman aw ghairi muslimin. Suka ce musulmi ne ko ba musulmi ne, ana iya bai sadaka, amma banda zakka ba. Yace bi shakalin amin az-zakatu, in muka ɗauka dai a dunkule gaba ɗaya, zakka farilla ce ta dukiya wanda take da hukunce hukunce masu yawa. So da haka mutum ya yi ƙoƙari in Allah ta'ala ya bashi, kada ya yarda ya yi abin da ya ga dama. Ita kuwa sadaka, kamar da ta faɗa dai, kyauta ce ta nafila. In mutum ya ba da, ba kaman zakka ba ce, ita sadaka daban take. Dan ka nemi yadda Allah tabaraka kan haka, Allah ya biya ka ga abin da kai, amma ba wajibi ba ne. Kaman yanzu ba mu magana kan dukiya kawai, sadaka tana iya zama ba sai da dukiya ba. Kamar misali mutum ya gabatar da nasiha, bai zagin al'umma, yana kare musu mutunci, wanda ma yayi nasiha. Shugaba yayi kuskure, ya samu wanda yake kusa shi ya gaya mai, ba sai ya zo kan mumbari ba ko cikin masallaci yana cewa wane wane yayi kaza. Shi ma wannan nasiha ce ga shugabanni, ka ci mutuncinsu. Alkalimar tayyiba, magana mai daɗi za ka yi da za ta ƙarar da mutane, ita ma sadaka ce. Kai hatta murmushi, ko haɗa ɗan uwanka ka ce salamu alaikum, wa alaikum salam, ka yi murmushi, wannan murmushin ma a musulunci sadaka ne. Kada mutum dinga tunanin wai sai mai dukiya zai samu wannan ladan, a'a. Bi khilafi zakka, sabanin zakka, ita ba haka take ba. As-sadaqatu laysat wajiba, so da ka sadaka ba wajiba bace, lakinnaha mustahabba fi kulli waqtin. Mustahabbi ne mutum ya dinga sadaka a kowane lokaci, amma zakka tana lokacinta, tana da inda ake kaita, sai ta kai shekara ta zago mata akan haka idan ta dukiya ce. In kwa kayan noma ne, ranar da aka girbe ma za a faɗa fitar zakar su. Wanda duk an mana bayanin wannan a nan wurin, muna ma wannan babin ne a wannan wurin. To mu koma cikin littafin, mu ɗauki namba ta ɗaya kafin lokaci yayi. Ina fata an fahimci bambanci tsakanin zakka da sadaka ko? Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Na'am. Eh. Na'am, yake tambaya, an ambaci wayannan mutane guda takwas, tun daga fakir da miskin da sauransu har zuwa Ibn Sabil. Yace ana iya tattara dukiyar nan gaba ɗaya a ba mutum guda? Ana iyawa, sai dai wani lokacin ana duba bukatun al'umma. Yanzu wani cikin ƴan uwan, kana da ƴan wajen guda biyar, mabukata ne gaba ɗaya. Wannan yanzu kuɗin haya ma an koro shi bai da shi, wannan bai da abinci. In ka ɗauki dukiyar ka tala mutum guda suna kallon shi, sai ya ja wani abu daban kuma ya tsaya ya jira shekara mai zuwa, ya wahala. Saboda haka suke gan cewa babu laifi a duba bukatun mutane a ba wanda. Misali, ka fitar da miliyan 1, kana da ƴan uwanka wajen su biyar ko su ko shida, a ce ma su huɗu ne, kowa ka ba 250 su ko haka ne ko miliyan, kaga su huɗu yanzu, me ko aka miliyan 1 a bashi, miliyan 250,000 nan zai mai amfani mai yawa. Wani ma zai samu a jari, kuma za su dinga farin ciki suna maka addu'a. Saboda haka mutum ya duba maslaha na al'umman tukuna. In suna cikin jidali, ba hikima ba ce ka ɗauka ka tura mutum guda kawai. Dan dama ba zai yi wai mutane suna tunanin wai zakka tana mai da mutum ya zama mai kuɗi, sai fa Allah ya yarda ba. Mutane sun yi irin wannan ga ƴan uwansu, ɗauko zakka miliyan 5 ya bashi, wala kafin shekara guda ba ko sisi. Dan Allah bai yi mai arziki ba ne. Wani kasuwancin ma bai san shi ba, yana shiga sai ka ji gaba ɗaya an mai dabara ma kuɗin ya lalace. Al'amarin daga Allah, ba ma iya wani arziki, Allah kaɗai ke maka arziki. Ita zakka wani subsidy ne fa, a rage raɗaɗi ga bayan Allah, irin wannan mummunan talauci da ake da shi. Mutum abin da zai ci, ya samu kuɗin haya, ya zauna lafiya, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yan shi. In aka ɗauke mai wannan ba, don Allah bai samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Saboda haka dinga duba maslaha ne. In na ba da ita ga mutum ɗayan nan akwai maslaha ko babu? In na raba al'umma maslaha ta bi? Dan maslaha ake duba ta shari'a. In aka yi haka sai a samu cin nasara. Allah ya samu dace. Wasu kuma suke ce a to wai dole sai ka raba ga wayannan sunfin guda takwas, tunda Allah ya ambace su, ga fakiri, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kowa sai ka bashi. Majority ma suka ce a in ka samu ɗaya daga cikin su aka ba yayi, aka samu miskinai ko fakirai aka ba su yayi, ba sai an tattara takwas ɗin gaba ɗaya an ba su ba. Wasu ƴan kaɗan suke cewa a dole sai an ba su gaba ɗaya, amma magana mafi inganci, aka samu sunfi ɗaya aka ba zakat yayi. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, sadaka ba wajibi ce. To wannan ai kaga daban, wurin ceton rai ne. Idan ya akwai ceton rai, amma yanzu misali muna cewa jama'a ana tara dan wani abu ai ko duk wannan ranar muna cewa dole sai kaza za a ba da, ba haka. Amma ya je ne ya ga wani a cikin fitina da musiba, ni'imar da Allah ta'ala ya maka sai kai amfani da ita. Nan kana iya samun laifi ma, saboda kana da dama ka kuɓutar da rai, ba ka kuɓutar da ita ba. Irin wannan kan kaga ba za ta zama wajibi a kanka ka tsaye da wannan bawan Allah musulmi dan uwanka, gashi zai rasu, ina cikin neman taimakon ka, taimaka mishi. Wannan sai ga ya kai sanadiyar shigar ka aljanna. Amma in ka ki ba, ka cuci kanka, kuma har ya zama sanadiyar kai ne ma sanadiyar ma kenan. Allah ya tsare mu. To mu koma cikin littafin yake cewa nawaya az-zaka wa sadaqat. Yace lokacin da zan yi sadaka ko zakka, zan yi sa wannan arena nan ba na ɗaya, annani aqumu bi ada'i rukuni min arkanil islam. Zaka ba da zakka ko zaka yi sadaka, abin da ake so ka hararo a ranka, ba sai ka faɗa ko ya ji ba, dan niyya ce kawai zaka yi. Ka sa a ranka yanzu ba kana tsayuwa da ba da wani rukuni, ginshiki daga cikin ginshiƙan musulunci, shine zakka. Ka sa a ranka yanzu zaka cire wani haƙƙi da Allah ya ɗora ma wajibi zaka fitar. Wannan kaga ba ƙaramin aiki bai na alheri, zaka ka tsayi da wannan aiki, ka san abin da kake, zaka samu lada. Me yasa muka ce haka? Shi ma akwai hadisi akan haka. Domin nan yake cewa faɗin manzon Allah ko kuma ayoyin Qur'ani ga sunan kamar makaranta ɗazu, inda annabi Allah ta ke cewa khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓa sadaka, zakka kenan yake nufi a nan.
Tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Karɓan dukiyar nan ta zakka, ka cire dukiyar nan, Allah zai tsarkake ka ya sanya kuma albarka cikin dukiyarka. Cikin suratul Tauba aya ta 103. Kenan fitar da zakkan nan yana da cikin asbab na haɗa kan al'umma da ƙauna da soyayya da taimakekeniya tsakanin al'umman musulmi, saboda faɗin musulma da yake cewa buniyal islamu ala khams, an gina musulunci nan da abubuwa guda biyar. Na ɗaya ne shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba mu da gaskiya sai Allah. Na wa anna muhammadar rasulullah, kuma haƙiƙa ne Muhammad Manzon Allah ne. Ɗaya kenan. Na biyu wa iqami sala, tsaye da sallah, shi rukuni na biyu na rukunin musulunci. Na uku wa ita'u zakka, da kuma ba da zakka. Kaga nan dalili ne cewa ashe rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Wa hajjul baiti, da kuma ziyartar ɗakin Allah Allah ya baka dama, wa sawmi Ramadan, da yin azumin wata Ramadan, wanda hadisin Imam al-Bukhari ya fito da shi a nan ba na 8 cikin littafinsa, hadisi na 8, wa kuma Imam Muslim shi ma ya fito da shi a nambar hadisi na 16 daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Wannan dalili ne. Haka nan kuma qaulu muslima nan ba ɗaya dalilin da faɗin musulma da yake cewa fi wasiyatihi li Mu'az bin Jabal, wata rana an sama yayi wa Mu'az dan Jabal wasiya lokacin zai aika shi zuwa ƙasar Yaman, radiyallahu anhu, Allah ƙara mai yadda. Lamma ba'asahu ila Yaman, lokacin da annabi ya ce ya Mu'az, ka zo in tura ka zuwa Yaman, in ka je me za ka fara yi? Ud'uhum ila shahadat Allah ilaha illallah, ka kirawo bayin Allah su tabbatar cewa ba a mota da gaskiya sai Allah. A matsayin ka na mai da'awa ana koya maka in ka je yin wa'azi a irin wa'annan wurare, farko abin za ka fara ba maganar zakka za ka yi ba, a'a, amma samu imanin ya zauna. Wa anni rasulullah, su tabbatar ma ni manzon Allah ne, in ji musulma yake gaya Mu'az, in ka je shine abu na farko za ka faɗa. Fa inhum ata'u li dhalik, idan suka yi biyayya akan haka, suka faɗi kalmar shahada, suka yarda manzon sama annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, fa alimhum, sai ka je gaba kuma ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim khams salawatin, kace Allah ya wajabta musu salloli guda biyar tun daga azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Mataki mataki ake bi, fi kulli yawmin wa layla, a yini da dare akwai salloli guda biyar da za ku dinga yi. Fa inhum ata'u li dhalik, idan wa'annan jama'a da kaje wurin su a Yaman suka miƙa wuya, suka yarda, suka yi da'a, sai ka je mataki na gaba, fa alimhum, to ka sanar da su anna Allah farada alaihim sadaqatun fi amwalihim, ka gaya musu Allah ta'ala ya wajabta musu fitar da zakka cikin dukiyarsu. Wannan zakka tu'khazu min agniyaihim, akan karɓa daga mawadata masu dukiya, wa turaddu ala fuqara'ihim, sai a mai da kuɗin zuwa ga fakiran cikin su. Kenan a cikin wurin ake raba, ba ka samu kuɗi a Kaduna ba kuma ka ɗauka ka je garin ku Bebeji ka kai ta can, a nan za ka bata mana. Saboda haka inda aka same ta a raba ta a wurin nan, kamar yadda musulma yake gaya Mu'az. Imam al-Bukhari da Muslim sun fito da wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fito da hadisi a nan ba na 1395, Imam Muslim kuma a nan ba hadisi na 19. Kenan dalili ne cewa mutum in zai yi zakka ya sa a ransa cewa yana tsayuwa ne da wani wajibi da Allah ta'ala ya ɗora mai na sauke wannan rukuni na uku cikin rukunan musulunci guda biyar. Wannan shine dalili akan cewa annani aqumu bi ada'i rukunin min arkanil islam. Sai nan ba ta biyu, an takuna, yake cewa zakata wannan sadaka ko zakka, an takuna ko an takuna yadi min al-ayadi al-ulya al-mu'diyya. Dan adam ya sa a ransa lokacin da yake ba da sadaka ko yake ba da zakka, ka hararo a ranka, ba sai ka faɗa ko ya ji ba. Bayan ka san cewa wannan dama Allah ya wajauta maka yi in zakka ce, in wacce ce ko mustahabbi ne za a samu lada in sadaka ce. To abu na biyu za ka hararo shine an takuna yadi, ka sa a ranka hannunka ya zama min al-ayadi, ya zama daga cikin ɗaiɗaikun hannaye, al'uliya maɗaukaka masu badawa, al-mu'diyya masu ba da, maɗaukaka masu badawa. Domin hannun da yake badawa ba ya fi matsayi a wurin Allah, ya fi albarka a wurin Allah fiye da hannun da yake karɓa. Kowa yana so ya dinga badawa. Shi yasa masu roƙo ina ƙara jan hankali, wallahi ni hattara da roƙe-roƙen mutane. Roƙe-roƙen nan bala'i ne mana. Ka yi haƙuri ka gaya ma Allah, Allah zai biya maka buƙatar ka. Amma ka ta kai ƙarar Allah wurin wane, wurin wane, wurin wane, Ka gaya ma Allah shi ya bashi, wallahi shi ma Allah zai baka. Rashin yaƙini wurin addu'a shi ke damun mu. Mutum yana addu'a yana cewa to Allah dai rahi dai last year ma na yi, Allah emergency, ko shi dai a bashi yanzu yanzu, bai san in an bashi yanzu wannan abin da aka bashi zai halaka da shi ma bai sani ba. Ha? Allah ya sauka. Saboda haka mi hattara, mi takan irin wannan al'amura don suna halaka da mutum. Ka sanya a ranka cewa wannan hannun naka Allah ya sanya cikin hannaye maɗaukaka masu badawa. Shi ma akwai dalili akan haka. Yace an takuna yadi min al-ayadi al-ulya al-mawdiya, wa dalilu ala hadha ma rawa an Abdullah bin Umar, riwayar da aka daga Abdullah dan Umar, Allah kara mai yadda shi da mahaifinsa, anna Salama qala, musamman yana cewa al-yadul ulya, kun ga hannu maɗaukaki, khairun min al-yad sufla, ya fi hannun da yake makaskanci da yake ƙasa, sai an bashi yana miƙawa. Shine annabi yake cewa wabda biman ta'ul, amma ka fara da wanda kake ɗaukar nauyin shi. Dan wasu na da rigima fa, gidan shi ba abinci, ƴaƴa suna cikin fitina, amma zai je waje yana ba da, ana yaban shi, yana jin daɗi, amma matan da ƴaƴan suna cikin wahala. Wannan ba daidai ba ne. Wa khairu sadaqa ma kana an zahari ghaib gina, shine mafificiyar sadaka abin da aka yi ta mutum yana da wadata, ba shi ya kwashe ba gaba ɗaya kai wasu, kuma iyalan suna kuka. Wannan ba sadaka kai ba. Yace wa man yasta'fif ya'ifuhu Allah, duk wanda ya kame baya roƙe-roƙe, Allah ta'ala zai kange shi. Wa man yastaghni yughnihi Allah, wanda kuma ya samu wadatuwar zuciya, Allah ta'ala zai sanya mai wadatuwa a cikin ranshi. Kaga bai da ko sisi amma hankali kwance. Wani ko ga dukiyar ba ya dinga neman ƙari, yana roƙon mutane kullum babu babu. In muka duba sharhin hadisin nan, ya ce al-yadul ulya, hannu an ce na sama mai ba da kenan, tushiru ila yadil mu'ti, ana magana wanda ke badawa yake miƙawa, shi mai sadakan, shi mai ba da zakan nan, awul mutasaddiq, ko shi mai zakan ko mai sadaka, allati tu'ti wa tumnah, wanda yake ba da yana ba da fi sabilillah, wannan hannu ne mai albarka maɗaukaki. Amma da ya ce al yaddu sufla fa, shi kuma yana nuni akan yaddu sa'il, hannun mai tambaya kenan, wanda bai tambaya ba bai ciki. Wani ya gan kawai ɗauki wani abu ya ɗauka, kana kuna za ka fita kawai ka gama sallar isha'in nan kawai sai wani kawai dunguro maka wajen 50,000, kana duba ga ba ka tambaye shi ba. Wannan rizqun ne saqahu Allahu ilayka, arziki ne Allah ya koro maka shi, ba ka tambaya ba, ba shi ake magana ba. Sai kai shiru kawai a tafi wani mai biredi a yi wa iyalai su ma su gane cewa fa ka samu wani abu, wanda suke kusa da kai kuma ka dan ba su wani abu su ma nan an ba kai ma ka ci kuma ka ba da. In mutum ya samu irin wannan ɗabi'a zai ji daɗi a rayuwar shi, ko ba yawa in ka samu, ba kawai a ji kai gumba mana. Wani ma kafin ka fita daga gate ɗin masallaci a ce ya mana, ya ce ai yau sai abin ba sai a sulo, bayan shi kuma yayi wani sulo a ƙasa. Allah sauka. To hannun da yake badawa fa akwai alkhairi mai yawa. To nan yana nufin yadda sufula a sharhin hadisin, kamar da malamai suka ce, suna nufin cewa ila yadda sa'il, hannun mai roƙo ake magana, ba albarka a ciki. Awul akhiz, ko mai karɓa, ya ta roƙo kawai yana karɓa. Khairun nan ya ce kuma ya fi alheri ko a cikin hadisi, ta'ani afdal wa ala makana, ya fi alheri bi ma'ana ya fi falala, ya fi ɗaukakan matsayi a wurin Allah. To me hadisin ya ƙunsa don mu ga fa'ida kafin mu tsaya, lokaci ya yi mako? To mu ga tsaya nan wurin. Madmunul hadis, abin da hadisi ya ƙunsa a nan ba ta biyun da muke magana, dan hadisi ne amma malam bai kawo shi a matsayin hadisi ba, shine muka kawo dalilin gashi nan yake cewa ya dullul hadisi, wannan hadisi yana nuna mana da muka kawo da yake magana a nan ba ta biyu cewa hannun da yake badawa ya fi hannun da yake tambaya alkhairi da matsayi a wurin Allah. Yace hadisi yana nuna mana cewa annal aba wal infaq, kun ga kyauta da ake ba da, kyautuka ko sadakoki ko ciyarwa fi sabilillah, afdalu wa a'la, shi yafi ɗaukaka yafi matsayi min as-su'ali wal akzi, fiye da tambaya da karɓa. Mutum ya ba da ya fi matsayi, ya fi alkhairi da ce kullum yana tambayin mutane. Kama ya husu ala al-istighna, kamar yadda hadisi yake nuna mana ce mutum ya samu wadatuwar zuci an su'alin nas, daga tambayin mutane, yayi haƙuri. Mutane ne su ma ga ruwa, wallahi mana shi ba zai iya tambaya ba, to Wani akwai wanda wallahi ko zai mutu wallahi ba zai tambaya ba. Wasu Allah ya ba su wannan siffa kuma suna burge ni wallahi. Yana cikin damuwar yayi shirin kada ya tambaya, wallahi yafi, domin tambayar kaskanci ce. Ke sa sabon sama za ga mutum yana kan doki ba, bula ne za ta faɗo ƙasa, amma bai ce wa ɗan uwan sahabi ya ɗauko mishi, bai san ma ya tambaya, sai dai ya ɗauko abin shi ya sauko ya ɗauko da bi aikin da zai ba. Bai san ma ya tambayi kowa in ba Allah ba. Duk da wannan aikin bai fita shi daga cikin musulunci ai, tunda aiki ne wanda zaka iya. Abin da ake magana, idan har ka tambayi mutum abin da ba zai iya ba sai Allah, ka kafinta. Amma shi wannan mutumin zai iya, amma suna kyamar wannan ma. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa tambaye kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan yi haƙuri bari kai ƙarshe. Ba sa tambayin mutane. Wal itimadu ala nafs, suna dogara akan abin da Allah ta'ala ya ba su yi sana'ar su gwargwado abin da suka samu fi kasbin rizq, wurin neman arziki. Shi sa muke ba da shawara ɗalibai ƴan uwana, mutum ya samu abin da yake yi zai taimaka mai gaya. In ba haka ba, ya ce zai rungumi kawai, a'a limanci kawai zai yi, a'a karantawa zai a islamiyya kada sai wata za a bashi albashi, in ba a bashi ba ya shiga bakwai, to zai ɓata rayuwar shi. Je ka yi sana'a ka haɗa da wannan kuma, sai ga rayuwa ta yi kyau, ba wanda zai tozarta ka. Dan wani yana jira sai ka tambaye shi albashin ma, in baka tambaya ba za a baka ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ya tsare mu. Nan za mu tsaya. Na malam mai tambaya sai mu samu mu yi addu'a ko? A cikin kamfani, na'am. Eh. A za a fita mana. Za a fita musu zakka, wai ba a cewa yaro ƙarami ba zai zakka ba. Ai dukiya, shi yasa ake son dukiyar ta yara ƙanana a riƙa jujjuya ta. Dan in ba haka ba zakka za ta cinye kuɗin ai. Idan ba a juyawa, a samu wanda yake, a samu sana'ar da babu haɗari a cikinta. Ka je ka ɗebo kayan tumatir misali, ka lodo shi, ka tafi da shi, ƙarshen da hanya ya lalace da kuɗin marayu zai lalace ba. Wanda za a dinga fitar da haƙƙin Allah a ciki. Ba wajen suna ƙana ba za a fitar ba, za a fitar. Dan in ba kuma juya ta ba za ta lalace. Dan duk shekara sai an fitar mata zakka. To ana fitar zakka duk shekara, kuɗi ba sa abin da ba su zuwa ko ina, kafin ka ce mai sun kare. Kuma sai an samu amini, dan dukiyar ba za akwai haɗari. Ba kowa zai iya riƙe ba a zuwa lafiya. Wani yana karɓa shikenan ya hau kanta kenan ya gama da ita. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya tsare mu. Duk masu dukiyar maraya da zalunci ba gaira ba dalili, a baka aje kuɗin maraya ka cinye, wani ma zai nema nema ko ya ga uwarsu ta fito ya yi dabara ya aure ta ya cinye musu dukiya. Da kuma sai wai su auren jari suke so. A samu dai wata mijinta ya rasu, dan kwanal kwanal ne kila na soja, an harbe shi a wurin fagen fama, ya samu ya aure ta. Me zai sa aure ta? Dukiyarta da dukiyar marayu, shikenan. Wannan babu ɗabi'a mai kyau a cikin wannan. Mutum ya ji tsoron Allah, kada ya je afka cikin dukiyar mutane. Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam. Na'am mana. Eh, na jini, na'am. Haka. A mai, sai a mai wani abu. To abin da ake so dai mutum a bashi dukiyar shi a hannun shi gaskiya. Ba kai zaka ce mai ga abin da zai ba, in zaka bashi zakka. Sai da a bashi gwargwadon abin da ba zai iya ɓannan da yawa ba, tunda akwai sauran ƴan uwa. Shi bai san abin da yake ba sai a ba wani, ko a sa abin nan ana taimaka mai a hankali a hankali, amma dai dukiyar shi. Dan wani ne misali ka ɗauko miliyan 1 ka bashi, kuma kila shaye-shaye yake, haka zai dawo a buge, ga kuma yana da iyali ga 'ya'ya, kaga wannan ai haɗari ne bashi dukiya. Shi yasa ma cikin tafsir na Sheikh Abubakar Gumi yake magana, wanda ma yake shan taba ma ba a bashi kuɗi, shi a ajiye mishi na gado har sai yayi hankali. Mashayin taba ko? Eh, albazari ne ai. Zai bata dukiya gaba ɗaya. Saboda shi kullun kabusa ne. Sai ya sha, wani ma sai ya sha taba kwali nawa a rana malam. To wannan irin wannan kaga wawa ne ai, ba mai hankali ba ne. Sai a ajiye dukiyar ka ba shi gadon gaba ɗaya, zai halaka da ita. To shi ma wannan mai zakka sai a baya gwargwadon abin da ba zai ɓanna ba, ko a ba wani ya ajiye mishi. Dukiyar ce, duk rana ga abin da zai ci, a bashi a taimaka dai an taimake shi ai.
Amma aka ba lokaci guda zai ba ta dukiya. Allah tsare mu. Nan za mu tsaya. Wannan shine darasi na 36 ko? Allah ta'ala, a 66 kai. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, wannan kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Saboda haka za mu tashi a nan ba na uku a darasi na 66. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Kowa da bukatunsa a wannan wuri Allah ya sani. Allah ta'ala ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan ƙasa take tangal tangal Najeriya, Allah ta'ala ka tseda ta. Allah ta'ala ka tseda wannan ƙasa. Masu neman rusa mu Allah ta'ala ka mana maganin su. Mu dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wani wayo sai gare ka ya Allah. Allah ka biya bukatun mu. Wanda suke da iyaye a rayu Allah sa a gama lafiya. Wanda kuma suka rasu muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah sa sun huta. Abin da yake damu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Alhazanmu da suka je suka dawo aikin hajji, Chief Imam shi ma muna fata Allah ya karɓi ayyukan su gaba ɗaya. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan su gaba ɗaya. Allah ta'ala ka sanya mu cikin masu umra a wannan shekara. Allah ka karɓi umran wayannan bayin Allah da aikin hajji suka yi. Allah ka yafe mu da kurakuran mu, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah kare mu da kariyarka ya rabbal alamin. Wannan ba su da shi Allah ka ba su, masu shi Allah ƙara albarka cikin dukiyarsu. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Yan ta'adda suke ta kashe mutane Allah ta'ala ka mana maganin su. Wanda suke hannun su Allah kuɓutar da su, mu kuma Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ya Allah ba mu da wata dabara, ba mu da wayo, Allah ta'ala ka taimake mu. Ba mu da wata hila, Allah ta'ala ka agaza mana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai wani bawan Allah ya ce ku sa shi addu'a, mu ma Allah ya biya bukatun mu gaba ɗaya. Yana da wani haƙƙin da aka riƙe, muna fata Allah fito da shi, da sauran bayan Allah da haƙoƙin suke hannun mutane Allah ya agaza musu. Allah sa haƙƙin nasu ya fito gaba ɗaya. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karhuma bina ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika al muwahhidin برحمتك وجودك يا أجود الأجودين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.